Dukkan su ma duk wanda ya tsaya ni ma zan iya tsayawa. Wallahi da ni ma ya da gaske. Ni kaina wallahi in na tsaya takarar shugaban kasa, duk wanda ya tsaya a can wallahi, ko El Rufa'i ko Atiku ko Rotimi ko kai ko ma wane ne zai takara a cikin waɗancan da na gani dai, waɗannan yan haɗakakkiyar, wallahi sun matallahi in na tsaya sai ai abin da Allah yi. Da ni ma ba wai da ba da Bola Ahmed Tinubu ba. Haba jama'a.
Duk da cewa kai mawaƙi ne kaɗai kawai, kuma ka iya ja da madugun adawa da 'yan siyasar da kowa ya san ƙwararrun 'yan siyasa, kai kuma waƙa kaɗai ka iya, kuma ka ce za ka ja da waɗannan jigajigan 'yan siyasa.
Zaradin, yanzu kai ba ka takara ba ne? Wani me yasa muke mai da kan bayani?
Ni aikin jarida nake.
A to shi ɗan jarida ba ya takara? Ko shi ba shugabanci ba? Ko saboda ni mawaƙi ne? To in na ce yanzu daga yau na aje waƙan nan, na koma kuma me aika cewa buzun babanmu, na koma almajiri na. Za nan takara ne? Ai kowa an ba shi dama. Saboda haka in dai in suna da abin da za su faɗa a zaɓe su, to wallahi tallahi nawa yafi. In dai a cikin waɗancan akwai wanda zai fito ya ce yayi kaza yayi kaza dan a zaɓe shi, ko zai iya kaza zai iya kaza, to wallahi in na faɗa nawa sai an fi gamsuwa akan nasu. Bare kuma Bola Ahmed Tinubu, dan Allah ku duba ku gani mana. Yanda kake ganin wata haɗaka tana da magoya baya, to haka APC da magoya bayanta. Waɗanda idan mutum ya fito ya aikata sai
Kuma arewacin Najeriya suke su magoya bayan na APC.
Ban gane ba. To ni a ina nake?
Kamar muna gani ne a shafukan sada zumunta da an sa APC, duk wani abu da aka ce na APC zaka ga a comment section irin mutane suna nuna ba su so, suna tunkuɗewa gaba ɗaya.
A'a, to ai ina nuna maka yanzu ni ma da ka zo ka sa wata jam'iyyar, ni ma zan zo in ce ba na so. Saboda haka in na sa ta wani ya ce ba so, to kuma wani laifi ne? Jam'iyyar ka ce daban, ka kare taka, ni ma in kare ta, dama haka jam'iyya take.
Rara, barka da shigowa wannan tattaunawa da samun lokacin tattaunawa da mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zaradini, ina muku fatan alkhairi.
'Yan adawa a Najeriya sun yi haɗaka sun shiga jam'iyyar ADC domin wato tunkarar shugaba Tinubu da ake sa ran zai tazarce. Ya kake kallon wannan haɗaka tasu?
To ai wannan haɗaka tasu, bikin da muka jiya ma aka gama lafiya aka tashi, ya fi wannan haɗakar amfani. Saboda dukansu dai waɗannan mutanen mutane waɗanda babu wani mutum wanda zai fito single handle ya ce wai gashi ya zo a zaɓe shi akan yayi abin mai aka ce yayi abin kirki na kaza ko yayi kaza ko yayi kaza. Yana faɗin ɗaya, na biyu, na uku, zaka ji an ce wannan fa shi ma ba mutumin kirki ba ne. Babu wanda zai zo ce maka wannan mutumin ya fito dan yayi dan talaka ne. Saboda haka to wayannan ba dan talaka suka fito suna yin wannan abun ba, suna yi ne dan kansu. Kaga sai mu ce gayyar taron yuyuyu kenan. Wannan babu wani abu da zai tsorata dan adawa koko gwamnatin Bola Ahmed Tinubu koko mu da suke so su tunkari jam'iyyar APC. Wallahi na ganin dai wannan gaskiya ba su shirya ba. In dai waɗannan ne suka ɗebo suka ce a zo a yi wani abu, to wannan gaskiya ba za su iya ba. Bola Ahmed Tinubu zaka ma wannan me ya kace haɗakakkiyar ka ce wai za ka iya kada shi? Ai wannan mutumin kafin Allah ne. Duk yadda za a taɗe shi bai taɗi ba, duk yadda za a buge shi bai bugu ba, sai da ya shigo. Dukkan su ma duk wanda ya tsaya ni ma zan iya tsayawa. Wallahi da ni ma ya da gaske. Ni kaina wallahi in na tsaya takarar shugaban kasa, duk wanda ya tsaya a can wallahi, ko El Rufa'i ko Atiku ko Rotimi ko kai ko ma wane ne zai takara a cikin waɗancan da na gani dai, waɗannan yan haɗakakkiyar, wallahi sun matallahi in na tsaya sai ai abin da Allah yi. Da ni ma ba wai da ba da Bola Ahmed Tinubu ba. Haba jama'a.
Duk da cewa kai mawaƙi ne kaɗai kawai, kuma ka iya ja da madugun adawa da 'yan siyasar da kowa ya san ƙwararrun 'yan siyasa, kai kuma waƙa kaɗai ka iya, kuma ka ce za ka ja da waɗannan jigajigan 'yan siyasa.
Zaradin, yanzu kai ba ka takara ba ne? Wani me yasa muke mai da kan bayani?
Ni aikin jarida nake.
A to shi ɗan jarida ba ya takara? Ko shi ba shugabanci ba? Ko saboda ni mawaƙi ne? To in na ce yanzu daga yau na aje waƙan nan, na koma kuma me aika cewa buzun babanmu, na koma almajiri na. Za nan takara ne? Ai kowa an ba shi dama. Saboda haka in dai in suna da abin da za su faɗa a zaɓe su, to wallahi tallahi nawa yafi. In dai a cikin waɗancan akwai wanda zai fito ya ce yayi kaza yayi kaza dan a zaɓe shi, ko zai iya kaza zai iya kaza, to wallahi in na faɗa nawa sai an fi gamsuwa akan nasu. Bare kuma Bola Ahmed Tinubu, dan Allah ku duba ku gani mana.
A lokacin da aka yi haɗakar APC, ita ma PDP a wancan lokacin ta watsi da nuna cewa APC ba za ta iya yin komai ba, jam'iyyar ku a lokacin ta yi haɗaka ta zo ta samu nasara. Anya ko wannan watsi da haɗakan nan ta ADC su Atiku su El-Rufa'i da kake yanzu da ku a APC kuke yi ba zai zama muku matsala ba, su zo su ba ku mamaki kuma tarihi ya maimaita kanshi?
Ba watsi ake da su ba. Kullum mutum gaya masa kake nan ne daidai, nan ba daidai ba. Su da suka fito yanzu suka ce za su yaƙi APC, su kansu san ba daidai ba ne. Saboda haka mutanen kuma da duk wanda ya saurari El-Rufa'i ko ya saurari Atiku ko ya saurari mai aka Rotimi Amaechi, duk dai waɗanda suke cikin wannan group ɗin, duk wanda ka ɗauko ka baje shi a faifai, damar da ya samu a da ya faɗi abu biyu ko uku wanda ya yi, wanda shi ya fi kaga Bola Ahmed Tinubu shekarar shi 2 ina yin wannan mulkin, amma akwai wanda ya samu dama shekara 16 a cikinsu, akwai wanda ya samu dama shekara 8, akwai wanda ya samu shekara 4. Ka gane duka ɗinsu wannan kowa ya fito ya nuna abin da ya wanda ya bar legacy ko a garinsu ko a jiharsu ko a local government ɗinsu ko kuma a Najeriya gaba ɗayan mu gaba wadda zai nuna. Saboda ka babu dukansu, duk wanda ka ɗauka mutum ne waɗanda me aka ce wanda ya samu dama kuma daman nan ya tsare ta akan shi, ko da ya cutar da mutanen ko kuma yayi wani abu wanda kanshi kawai ya gina ba wani gina ba. To su talaka mahaukata ne? Kawai sai ka tashi daga nan gurin sai koma can ka ce kai ka buɗe jam'iyya, kawai ka bar nan gurin, to kawai shikenan daga nan ka tashi, ko daga nan aka ce an kore ka an hana ka minista, ka tashi ka koma nan. Ka gane? A'a, daga nan ka zo ka ce kai dole ka takarar shugaban kasa jam'iyya baka samu ba, ka tashi ka koma nan. To nan abu ne wannan abun ai ba zai yiwu ba. An ce a zo a taru a gyara ƙasar nan, gyaran ƙasar nan muke buƙata, ba wai wani abu ake buƙata ba. Mutumin nan da yake kan mulkin nan duk sun san shi kuma ya san su. Ba wai dan yana tare da Bola Tinubu ba, duk wanda yake tare da Bola Tinubu ko yana san shi ko baya san shi, ya san ba wai yana shugaban kasa ba ne yanzu dan ya samu kuɗi. Ba ko yana dan ya samu kuɗi ko ya sai mota ko ya sai gida ko ya sai wani abu ba ne. A'a, abin da yake gani yana da gudunmawar da zai iya ba wannan ƙasar. Mutumin nan bakin gwargwado a yanda aka zo aka samu ƙasar nan, ba na so in koma baya, amma a dama dama aka zo aka same ta. Kuma waɗancan fa da suke magana su ba suka yi dama dama da ƙasar nan fa. Daga nan daga can na kololuwar da su su yan rufa'in su roce su suka yi dama dama da ƙasar nan fa. Kuma yanzu suka dawo suka ce wai a'a, wai su ne kuma za wai su ne suka buɗe sabuwar jam'iyyar adawa za su tunkari APC. Wallahi wannan wani abu ne wanda inda su dawo kawai su me aka ce su koma ga Allah, su dawo su zo a haɗu. Mu abin da muke da buƙata shine a gyara wannan ƙasa ta dawo kan saiti. Talaka ba an ce kowa he kuɗi ba, amma dai ka zauna lafiya ma wani abu ne.
To amma Hajji Dauda, kamar me zaka ce ne dangane da ƙorafe-ƙorafe da ke fitowa daga yankin arewacin Najeriya na cewa gwamnatin Bola Tinubu tana nuna ƙabilanci da danna arewacin Najeriya, ƙaruwar rashin tsaro da kuma fatara a tsakanin 'yan ƙasa da tsadar rayuwa?
Ai ba za ka hana ƙorafi ba Zaradi ne. Don da ka gani zai ƙorafi ba za ka hana shi ba. Saboda shi kamar Bola Ahmed Tinubu bai mi aka ba shi rufe boda arewa ba. Bola Ahmed Tinubu ba shi kawo kidnapping ba, Buhari ne ya rufe boda, kuma Buhari dan arewa ne. Saboda idan mutumin arewa zai tala ina gaba da babbar Tinubu yake ba. Da Buhari yake kawai dai an me aka cewa baya so ya fito ƙarar ne ya faɗa. To shi kuma yanzu Bola Tinubu shine akai. Abinda ake so a yi, duk abin da Buhari ya na ɓanna a gyara, ko kuma duk abin da wani na wani mai mulki yayi wanda ba daidai ba a gyara shi. Kuma shi yake yi bakin iya iyawa ana yi, wani abin da ma ka san an yi ko abin da baka san da shi ba ana gyarawa, ana yi iya bakin gwargwado, me aka sa gwargwado. Ko magana kabilanci, ina ga wayanda ban san yanda aka yi mulkin Buhari ba su ne suke faɗin wannan maganar. Aya mukaman da Bola Ahmed Tinubu ya bayar yanzu ake cewa ya kabilanci. An ka ɗauki mukaman kusan me ake cewa arewa da kuɗin, ni dai ban san bambancin ba, in ma akwai bambancin ban san shi ba. Bambancin kawai sai dai a ce shi ɗan Legas ne ko ni ɗan Katsina ne ko kuwa ɗan Kano, amma dai magana wai mukamai, inda za a ɗauko misalan a fito maka su mukaman a baje maka su a faifai, za ka ce eh wannan mai aka cewa wanda bai sani ba yake cewa wai an yi kabilanci ko me aka cewa gurin mukami ko gurin ba da wani abu. Ba wannan ba ne. In ka je ka ɗauko mulkin Buhari, mutum 70 me aka ce 76 a cikin 100 duk mutanen arewa aka ba mukami. Me hakan ya haifar?
Amma abin da wasu za su gaggawa su tambaye ka, Dauda Kahutu, shine me yasa kake ta bayyana mulkin Buhari, mulkin Buhari, bacin shine ka tallata mulkin Buhari sannan APC ta Tinubu yanzu ka sa waƙa ka tallata ta. Me yasa yanzu kuma kake ta magana Buhari Buhari? Me yasa wataƙila ba za ka magana wata gwamnatin ba?
Daga can ai ni da mun yi fira da kai kuma na faɗa. Na ce abubuwan da ya faru a baya shi ya kawo mu inda muke yanzu. Duk wannan damadamar da aka yi, damadamar da aka yi a baya ce ta kawo mu cikin wannan yanayin da muke ciki. Kuma me aka ce, mun yi Buhari, mun yi gwamnatin Buhari, duk wanda ya zo, ni na ce na yi gwamnatin Buhari, ni ban ce ban yi ba. Kuma babu ma wanda ya kai ni. Babu wanda ya kai ni zakalkalewa da cewa kaza kaza, amma duk tunda muka fara a igiyar zato muke. Zato muke yi. Abun nan mutumin nan ya samu ƙasar nan ba a daidai ba. Ba a daidai ba, waye mata ba daidai ba? PDP ce ta mata. Yau yan PDP sun dawo sun ce su ne mutanen kirki. Ka gane, su kuma wanda suka gwamnatin Buhari suka damarmala ƙasar, maimakon su gyara, mu muna musu kyakkyawan zato. Ni na faɗa na ce na yi gwamnatin Buhari ba din samu kuɗi ba. Na yi gwamnatin ba da kyakkyawan niyya, wanda akwai dubu na waɗanda suka yi. Dubunnan mutanen da suka yi Buhari ba wai dan su samu na ba, kuma da ba su samu ba, ba ma za su samu din ba, a haka aka yi gwamnatin. Da kyakkyawan zaton zai gyara ƙasar nan, ya za ka yi?
Yanzu ka samu kuɗi a gwamnatin ta Tinubu? Tunda ka ce ta Buhari baka samu ba.
To, alhamdulillah, ba wai ai ka san ni daman an riga an san al'adata. Tun lokacin gwamnatin Buhari da a ce kuɗi nake bi da ba zan Buhari ba. Dan akwai wanda ne aka ce in na bi su zan samu kuɗin. Na ce ba zan yi ba. Ni na me aka ce basira ta koko da hikimar da Allah ya bani, ina amfani da ta ba wai dan a bani kuɗi ba ne. Idan na samu kuɗi fa alhamdu. Amma ba wai ina yin waƙa wai dan wai abin kuɗi ba. A'a, ina yin waƙa saboda abu biyu ko uku. Na farko dai mahimmancin saƙonnin da nake turawa. Na biyu shine waɗanda suke aiki da mu. Idan ka bar su baka yi musu bakin gwargwadon da aka cewa ɗakin ko kuma kankara wanda za ka nuna musu nan ne gabas nan ne yamma ba. Idan ka ba su a cikin wannan akwai duhu. Kuma duhun nan zai iya dawo ya mai aka ya affect ɗinka. An zo an yi Shata, an yi ɗan ƙwairo, in dai waƙa ce, an yi duka waƙan nan, wata ran in ka ce kai ne, dole wata ran ba kai ba ne. Mutum nawa aka yi, in kana jin me aka ce, in kana ɗaukaka ko kana jin da wani tashe na ko wani zaƙin murya, duka yanzu ba sa nan. Wasu suna raye, wasu ma ba sa raye. To saboda haka ba a taɓa yin mawaƙin siyasa wanda ya wuce Garba Gasho ba. Ka gane, ba a taɓa yin wani mawaƙi a arewa wanda zai ce me aka ce kai ɗan ƙaramin yaro da an yi magana Shata ya san Shata. Dukan su yanzu dukan sun kuma ga Allah. To kai kana tsammanin zaka tabbata ne? A Rarara yana waƙa don ya tabbata ne yana waƙa? Ba haka ba ne. Abin da ake nema a kafa, mi kai wannan damar da Allah ya ba, ko basira ko hikima, mi kai na wanda kai ka tabbatar da wani abin da kai bakin gurgudu kai iya iyawa ka wajen gyarawa ko kuma nuna inda za a gyara, ko da ba kai za ka gyara ba. To ni shine
To amma irin wannan gabar Rarara, wato mutane da yawa a arewacin Najeriya din suna ganin kamar baka wakiltar su, kai dan arewa ne, ka samu dama kana iya yin waƙa har shugaban ƙasa ya saurara, amma kuma tallata shugabanni kake waɗanda suke zargi da azabtar da talakawa. Baka da na sani haka a dinga zargin kana tallata shugabanni da suke cutar da talakawa haka?
Ka san wani in ya ka biyo likita kawai, likita ne kuma mai tiyata, to kai ma ka zama mai laifi. Na kira Bola Ahmed Tinubu likitan ƙwarai. Shi likita in dai na gaskiya ne, in dai da gaske yake yi, ba za ka zo ka ce wai dan za a yanka me aka dan za a fede ka a yi maka tiyata, ka ce wai sai an maka wai yadda kake so za a maka ba. Ba zai yiwu ba. In aka ce za a gyara, in aka ce za a gyara, to dole wani ɓangaren sai me aka ta sai ya yi haƙuri. Magana wai a ce wai ana me aka ce wai a lallaba lallaba lallabawa shi kama ga wannan rigimar da muke ciki. Duk wanda aka ce yayan shi ya karye ko mahaifin shi ya karye ko mahaifiyar shi, dole sai ya yi haƙurin ya ji kukanta. In dai yana so, ba fa shi ba, in dai yana so a gyara, in kuma an ce a bar ta haka, to za ta ƙara jagwalewa. Dan abin da wannan ya dinga mana kenan, abin da shi Buhari mana kenan, a ce a gyara, a gyara, sai ce
Amma Rarara, misali kai tsaye ba tare da ka kira wani shugaba da wani suna ba, kai tsaye me za ka ce kan mutanen da suke maka wannan fahimtar cewa talakawa suna shan wahala, har yanzu baka daina tallata mutane da suke azabtar da su ba, wannan zargin da ake maka?
Rashin fahimta yadda na gaya maka, in an ce likitan ƙwarai ne, abin da na gaya ma kenan, na ce in an ce za ka yi gyara ko za ka yi aiki, ba magana wai wanda za a ma gyaran shi yadda yake so za a yi masa. Duk wanda ya karye aka ce za a gyara, to dole in za a ɗora ka, kai ka san ba wai yadda kake so kake ji ba.
Saboda in so samu ne ba sai an matsa ba, in an matsa ɗin nan zaka ji zafi. To wannan gyaran shine Bola ta Ahmad Tinubu ke yi. To wanda bai fahimci wannan ba, duk yadda zan yi waƙa in ce ina waƙe Bola Ahmad Tinubu, zai ce fa shi kawai ina bin masu mulki ne. Amma babu wanda ya kai ni adawa. Da aka zo rigima ba mu muka rigima ai. Mu muka bala'i, mu duk abin da aka yi na mai aikata na gwamnatin baya da aka yi, da aka kawo ta, mu muka yi. Kuɗi aka bamu? Ba kuɗi aka ba mu ba, ba kuɗi muka nema ba. Amma mun zo mun kafa gwamnati.
To tunda ba magana kuɗi ake barara, misali mutanen arewa suna nuna gamsuwa wasunsu da wannan haɗaka, kamar wace irin waƙa za ka yi wa haɗakan nan ka tallata, musamman domin ka biya wasu mutanen da suke cewa kana ma su Tinubu waƙa, haka su ma ka ɗan raba daidai, haka ka yi wa ita haɗaka waƙa, haka ka tallata ta, wace irin waƙa za ka yi mata?
Eh to ani ba haka nake ba. Ka san ni duk wanda ya sani na kama hanya mai aka ta na ƙarshe. Ba magana wai ka ce wai zan yi wata haɗaka. To ina haɗaka take? Ina ma ta haɗu bari a ce me aka ta za a mata waƙa. Ita kan ta haɗaka ina ta haɗu? Dukan su wayannan wayanda suka haɗu nan kowa ya ce shugaban ƙasa yake so. To ina haɗaka take? Waye zai koma ya mataimakin shugaban ƙasa? Waye zai haƙura sai an kafa gwamnati? Duka wannan abin da ake gaya maka Zaradini abu ne na son zuciya, dan son kan suka yi. Ba wai sun yi wai dan talaka ba ne, ba wai dan sun yi dan Najeriya ba ne, ba wai dan sun yi wai dan Arewa ba ne, ko kuma wai dan mutanen Najeriya. A'a, abu ne na son kai. Kawai ba ma cikin gwamnatin nan ko kuma ba a yi da mu, saboda haka to kuma ba zai yi a ce kullun kai kawai aluja ba, kullun kai kawai aluja. Ka gane magana ake ta shi Bola Ahmad Tinubu a yanzu da ɗauko wannan lissafin na gyaran ƙasar nan, ko mutum yana so ko baya so, idan ya je ya zauna zai ce wannan mutumin bakin gwargwado na iya ƙoƙarin shi. Mu haka muke so a yi kullum. Mutumin nan tunda yana ƙoƙarin shi, kar ka zo ka ce kai kawai a'a san zuciyarka ne, idan kai ne za ka yi kaza, idan kai ne to idan kai ne, idan kai ne, mutum nawa ne suka zo? Mutum nawa ne suka zo idan su ne kuma ba ne aka sun zo babu abin da suka iya. Har yanzu dai a yanda ake, a aka ce a yanda ake, in banda ma zuwan shi, a zuwan mutumin nan, in banda me aka ce mutanen arewa, ni ban san me aka ce, ka san wani dan arewa ma kila dan kudu ne, sai ya ce ma shi dan arewa ne, in yana so zai ada da kai. Amma dai duk wani dan arewa, babu wani shugaban kasa wanda ya ma arewa gata kawo Tinubu. Idan kuma akwai shi, tun ba me aka tun da baya faɗa aka yi, tun da aka yi, ni dai tun ina ƙarami, tun kan haife ni, tun kan haife yayana ma, an tabbatar da a kiwo da noma, da noma da kiwo arewa ce mai shi. Amma babu wani shugaban kasa da ya hau ya ce a yi ministry ta noma da kiwo sai Bola Ahmad Tinubu. Wannan kidnapping din da Allah ya jarabce mu da shi, babu wanda ya ce an yi North East kuma akwai ne akwai Niger Delta, ya kamata a yi North West, sai Bola Ahmad Tinubu. Iya waɗannan kawai da Bola Ahmad Tinubu yan mutanen arewa, iya waɗannan abun guda biyu, ka ɗauko shugaban ƙasan da ya rufe ido ya ce ai wannan abun, za ka daɗe baka samu ba. Ya kamata mu riƙa gode Ubangiji. Wannan mutumin addu'a ya kamata mu mulkin nan mai aka ce mulki ne na siyasa, zai iya zama wane ne gobe, ko kai ne gobe, ko wane ne jibi, haka ne duk wanda ta zo kan shi ba.
Amma duk da haka Haji Dauda, wasu a arewa suna cewa APC nan, duk da waɗannan abubuwan da kake cewa APC ta rasa goyon bayan da ya kamata ta samu a arewaci Najeriya, wasu suna cewa yanzu haka APC ma tallata ta ya zama kamar tallata turmi. Kamar a zaɓe na gaba za ku yi amfani da dabarar taliya ne ko kuwa wani capacity ne na siyasa shugaba Tinubu zai baza?
A yanzu haka ni dai ni na fira da kai, APC nike yi, APC zan tallata kuma. Kuma kai ka san yanzu akwai dubban magoya baya na waɗannan wanda ban ma san shi ba, shi Rarara yake yi, kuma shi ma APC yake yi. Kako a cewa za ka yi wasu magoya baya, wani zai goyi bayan wani, wani haka ne ya ka goyon bayan. Yanzu wannan masu haɗakar daban, yanzu suna da rigima da NPDP, suna da rigima da APC, suna da rigima da yan Labour, duk waɗannan masu haɗakan fa. To da za su ji? Da APC za su ji, ko da NPDP, ko da yan Labour? Ka gane? Saboda haka mutane ya kamata su tsaya su natsu. Ba a cewa shugaban ƙasa biyu ne. Duk yawan Najeriya shugaban ƙasa ɗaya ake yi, mataimakin shugaban ƙasa ɗaya ake yi. Ba zai yiwu ba, dole zama za a yi a ce ya za a yi wannan ƙasar a taimaka mata. Ba zai a cewa kullum wai kuna adawa ido a ba kawai. Kawai mutum in ya samu kanshi ya sani, kawai shi in dai ba shi ba ne, ka gane? Sun zama kawai su yan in dai ba ni ba ne to kawai ba iya ba. Ba haka ake ba. Ba za ka yi adalci ban kai wannan abin.
To
Inda wannan hukuncin ne. Amma maganar magoya baya, duk wanda ka faɗi APC, yanda kake ganin wata haɗaka tana da magoya baya, to haka APC da magoya bayanta. Waɗanda idan mutum ya fito ya aikata sai
Kuma arewacin Najeriya suke su magoya bayan na APC?
Ban gane ba. To ni a ina nake?
Kamar muna gani ne a shafukan sada zumunta da an sa APC, duk wani abu da aka ce na APC zaka ga a comment section irin mutane suna nuna ba su so, suna tunkuɗewa gaba ɗaya.
A'a, to ai ina nuna maka yanzu ni ma da ka zo ka sa wata jam'iyyar, ni ma zan ce ba na so. Saboda in na sa ta wani ya ce ba so, to kuma wani laifi ne? Jam'iyyar ka ce daban, ka kare taka, ne ma an kare ta, dama haka jam'iyya take. Shi da mun tallar jam'iyya kenan, ka kare taka in kare tawa. Ai ba wani magana me aka ce magana ce in wani ya ce a can baya so a nan, ni ma yanzu an yi magana da ni da magoya bayana, ka san babu wanda zai goyi bayan wata haɗaka. Don wannan haɗakar me aka ce kura ce da fatar rago, kaga ba zai yiwu ba. Kuma na gaya maka haɗakar nan yanzu ita rigimar ta ma me aka ce a sha na ƙona ta ma tana jikinta. PDP tana jiran su, su wa'annan kenan, Labour tana jiran su. Ka ƙyale su da wannan kawai, wannan wutar, wannan wuta, wannan aikata, wannan ashana, wannan fetur. Labour na nan, PDP na nan.
Kuma Dauda Kahutu Rarara, ka san da yake wannan tattaunawa ana yin ta za kuma ta dawoma ne haka har bayan 2027, baka da fargabar bayan zaɓe a ɗauko wannan hirar haka ana sanyawa ana dariya ana cewa ga abin da Rarara ya ce, haɗaka ta yi nasara kuma?
Ani ba ya fargaba ba ne, duk abin da ka gana mai aikata bakin gurgudu ina yi bakin rai bakin fama. APC muke yi, kuma APC tana da magoya baya fiye da wannan haɗakar. To haɗakar ma ai ba ma ta haɗu ba tukunna. Ba sai ma ta haɗin ba sannan za a ce wai to ta ma isa da APC wajen wannan haɗakar. Ai ba su shirya ba. Wai kace za ka da Bola Ahmed Tinubu ko za ka da APC a arewa, wallahi tallahi wannan haɗakar da ba su shirya ba.
Waƙar ka ta Omologo tana tashi yanzu haka musamman tsakanin 'yan jam'iyyar APC. Kamar menene ya sanya ka kai wannan waƙa da harshen da ba naka ba?
Eh, abin da ya faru saboda ai yan jam'iyyar tawa ba me aka ce ba iya Hausawa ba ne. Ma'ana shi shugaban ƙasar ma shi ma me aka ce kamar da yaren shi ne waƙar. Ka wannan yayi welcome ɗin shi da zuwa da me aka ce jihar Katsina da yayi na masa wannan waƙa da me aka ce da Yarbanci. Kuma alhamdulillahi waƙar ta zama duk wanda ma baya jin yaren da wanda yake ji da mai jin Hausa da mai jin Ibo gaba ɗaya an raja ana jin wannan waƙa Omologo. Omologo ɗin nan fassara shi me aka cewa shi dan baiwa kenan. Omologo, Omologo dan baiwa. To fassara ta me aka cewa tana nan ta ita waƙar gaba ɗayanta. Yanda aka yi welcome ɗin shi da kuma abubuwan da yake yi na tsayayyen mutum ne akan inda ya ga gaskiya, duk yadda za a yi zai tsaya akan gaskiya. Ko da samu ko da rashi. Ba magana tsoro. Saboda haka irin waɗannan mutanen samun su a yanzu sai an tona. Saboda haka in Allah ya baka irin waɗannan mutanen lallaba su ake yi kamar yadda muke ƙoƙarin.
Idan na fahimta Kamar Omologo ɗin ka so ka shiga zuciyar shugaba Tinubu ne ko kuwa sauran masu magana da harshen Yarbanci?
Ai ka san ya ka san da yake ba zan ma consultant waƙa a nan ba. Amma da a ce ni da kai muke sai in gaya maka yadda tsarin waƙa yake. Idan ina so in burge Zaharaddini ba shi zan burge ba ai. Ka gane? Ai da yawa na gaya maka ni abin da na fi iyawa waƙa sarauta ne. Mun yi magana da kai na ga wancan karan in baka manta ba. Ni na fi iya waƙa sarauta. Abin da na fi kwarewa a kai kenan ni. Saboda ita ce waƙa mai wahala. Za ka zama da basarake yana kallon ka, kana mai waƙa yana jin daɗin waƙar, amma shi ba zai motsa ba, shi ba zai tafi ba. Saboda haka dole sai ka san ta yadda za ka yi wannan basaraken ya nuna appreciating ɗin wannan abin da ke masa. Yana jin daɗin wannan waƙar da ke masa. Ba kowa zai iya wannan ba. Shi za na gaya maka na fi ƙwarewa a ƙasar sai saboda shi za na zo waƙar siyasa ko wata waƙa ta faɗakarwa ko wani abu kawai kamar wasan yara nake ganin ta.
Ita wannan Omologo ɗin nan da kanka ka rubuta ta koko dai ka yi haɗaka ne da wani bai rabe mawaƙi ganin cewa da alama ba ka jin harshen Yarbanci?
Eh, akwai wani Eh, a'a, ba mawaƙi ba ne mun kamar wani, akwai wani AGM Bashir director, sunan shi AGM Bashir director ne, yana nan a masana'antar Kannywood. To shi ne muke magana da shi, ya ce to ai ya kamata in dan sa Yarbanci a cikin waƙar tunda an ce shugaban ƙasa zai zo. Na ce to ai ni ba iya Yarbanci ne ba. Ya ce to idan an rubuta, idan me aka ce, idan ya gaya mun wannan kalaman nawa zai iya mai da su Yarbanci sai in sa a ciki. To shine ya mai da su abubuwan da na faɗa din, ya mai da su Yarbanci, sai na ɗauka na sa ta minti 1 da sakan 20. To kuma alhamdulillah Allah ya albarkaci waƙar, iya wannan gurin minti 1 da sakan 20 din babu inda ya kai shi trending.
Kaga ne a cikin waƙar.
To kamar shi shugaba Tinubu da aka yi waƙar domin shi, a lokacin da ya fara sauraron waƙar da kuka yi magana, menene ya shaida maka, me ya ce maka game da waƙar?
Eh, shi mamaki yake yi. Ya ce how na koyi Yarbanci kuma ne waƙa da shi. Ka gane, ba wai ma na iya yaren ba, da yaren ne kuma ne waƙa. To shi wannan yake mamaki. Abin da yake tambayar gwamna kenan. How Rarara ya koyi Yarbanci kuma yi waƙa? Gwamna mai aka duk kwarar da yake tambaye shi, wai abin da Rarara yake faɗa is true? Ya ce yes. Ka gane? To wannan shine yake burge shi. A'a, to ya aka yi wai? Ya san da ni Hausa nake ji. Ka gane? Kuma da Hausa nake waƙa ta. To ya aka yi hannu ji Yarbanci ne waƙa da shi? To wannan ne mai aka ce, ina ganin wannan ne ya burge shi dan wannan magana ce ni mai aka ce ya mun so biyu da muka haɗu shi.
Da alama kuma ita wannan waƙa ta Omologo ɗin ta ƙara maka kusanci da shi Tinubu, inda ake ganin a tarika daban-daban shugaba Tinubu yakan taso haka ku gaisa domin ya girmama ka haka, kuma har ma a wani faifan bidiyo ma yana ayyana ka a matsayin abokinsa. Kamar me hakan ke nufi gare ka?
Alhamdulillah, daman ci muna da kusanci sosai fa. Sosai, kar ka ɗauka wa irin wai me aka ce mawaƙin neman abinci ne. Mawaƙin shugaban ƙasa ne wanda shugaban ƙasa ya yarda ni mawaƙin shi ne. Ka gane nufi na? Ba wai irin, ba wai sai a gurin taro wannan abin. Ina zuwa ganin shugaban ƙasa, ana kai ni in ga shugaban ƙasa. Ina ga da hawan shugaban ƙasa zuwa yanzu na gan shi wajen sau 11. Ka gane? Na je na gan shi a ofis, na gan shi a gida. Ka gane? Banda wai me aka ce, ba wai gurin taro ba. Ba wai irin gurin taro irin wannan abun ba. Saboda haka muna da kusanci sosai, muna da amana, saboda lokacin da zan yi Bola Ahmed Tinubu, da ni da shi da Ribadu da Ibrahim Masari muka zauna, aka ce zan yi, na ce za mu je mu shawara. Zan yi, na ce za mu je mu shawara. A ƙarshe dai me aka ce, akwai Yusuf Haruna Baban Chinedu ya ce za mu yi, tunda da mun to a lokacin da ƙungiya ne. Da muka zo ƙungiya ta ce sai aka fara rawa, aka ce gashi gashi gashi, kawai na ce to na riga na ɗauki layi. Tunda na yi alƙawarin zan yi, kawai zan yi. Ka gane? Saboda haka ni in na ce zan yi da gaske nake yi, shi kuma ya ɗauki wannan abun da na ce zan yi shi komai daɗi ko wahala ya yadda zan yi. To saboda haka na zama wani mutum wanda in dai ya gani to yana ganin wannan mawaƙin jam'iyya ta ne ko kuma mawaƙi na ne. Saboda haka duk inda ya gani bakin gwargwado wallahi ina samun karamci da mutunci. Kar ka ɗauka wai ko mun je gurin waƙa ko wannan ba wannan abun ba ne wallahi. Ba wai su mutane suna ganin wai kawai mu ya kace Bola Ahmed Tinubu in an je gurin taro in ne waƙa zai, a'a, ba sai ne waƙa ba. Duk inda muka haɗa Bola Ahmed Tinubu, ko a masallaci ko a gurin wani taro ko kuma in na je gidan shi, ban taɓa zuwa na ce zan ga shugaban ƙasa an ce min a'a ba. Ko dai a ce in zauna in jira.
Misali kamar yadda yanzu shi da kansa shugaba Tinubu ya kira ka a matsayin abokinsa, ta yaya za ka yi amfani da wannan dama domin ɗaukaka darajar arewacin Najeriya da sauya rayuwar talauci da magance rashin tsaro da ma dai ake gani a sassa daban-daban na arewacin Najeriya?
Ai tuntunawa ina yi ma kafin ma ya ce min my friend, kaka ne, ai ina yin wannan abin bakin gwargwado, kuma iya yadda zan iya zan iya yi. Ba kowa ba ne yake zuwa gaban shugaban ƙasa ya faɗi matsalar wani. Amma na rantsa da ubangijin da ya halicce ni, na je ya fi so biyar ina faɗin matsalar ba matsala ta ba ne. Ko dai in faɗi matsalar Najeriya ko kuma matsalar Arewa ko kuma matsalar wasu waɗanda muke tare da su.
Kamar misali cikin matsalolin arewacin Najeriya, wace matsala ce ka taɓa magana da shi baki da baki ka ce mishi kana buƙatar a inganta?
Eh, a baki da baki mun yi magana titi. Baki da baki mun yi magana tsaro. Baki da baki wannan kuma abin shi ya kai ni. Ba na je neman wani abu, a'a, wannan abin shi ya kai ni. Baki da baki kuma mun yi magana wasu mutane waɗanda suke neman su shiga gwamnati kuma suna da qualification mai kyau. Kuma na ga in Allah ya sa sun shiga za su iya samun dama. Kuma alhamdulillah yawanci rabi da kwata sun samu, ka sun shiga. To kaga wannan abubuwan ba wai wannan naje ban ce ba na zuwa neman buƙata da kaina ba, amma dai duk in ka ganna a gurin ina zuwa wani abu ne wanda ya shafi ko ya shafi gwamnatin ko ya shafi jam'iyya ko ya shafi wasu. Ka gane? Saboda ni ha kawai in ya ga mai aikata ha kawai zai kira ko kuma zai ce a bani sako ko ban je ba. To kaga
Wato kana zaune ma yakan aiko maka da saƙon kuɗi kenan.
Eh, ina zaune ma yakan aiko min da sako ya ce da Allah a ba Rarara wannan abun. Me aka ce wannan saƙon? To kaga ni ba inda da godiya Allah mu kaga abin da ya kamata mu yi, abin da za mu sa a gaba shine abin da ya kamata, ba wai mu zo mu ringa harba ruwan babe ba.
To.
To abin tambaya a nan shine, ka yi waƙoƙin siyasa daban-daban, kila kai kanka baka san iyakarsa ba, ko ka san adadin waƙoƙin da kai na siyasa misali, kana da su a rubuce?
A ba za su lissafa ba gaskiya.
To waɗannan waƙoƙin da kai gaba ɗaya haka, kamar tunda waƙoƙin siyasa ne, ka yi ma wane, ka yi ma wane, kamar zuwa yanzu akwai wata waƙa ta siyasa da kai nadamar yin ta saboda wani abu haka da ya faru bayan da ka yi ta?
Babu ai. Ai ba wata waƙa da zan yi ladama, saboda yawanci in waƙa ni ina ta me aka ce a raina nake jin zan yi ko ba zan yi ba. In na yadda zan yi zan yi, in ba zan yi ba zan yi ba. In ko na yadda zan yi, to duk abin da zan faɗa zan faɗa abin da ko da me aka ce ba magana da na sani. Na yi wannan waƙar kuma me aka ce kan gabar da na yi ta a lokacin a daidai take. In zan maka waƙa Zaradini yau ɗin nan Allah ya bashi wani mukami ya zama shugaban 'yan jarida na duniya, to yau zan maka waƙar nan. Saboda haka to dan Zaradini ya sauka, ka gane, ko kuma mun samu matsala Zaradini yance na yi daman da me aka ce na masa waƙa. To mutanen kuma Zaradini da suka mun likin fa, suka mun comment, suka mun addu'a, to kuma sai mun mai da wancan abun baya. Babu duk wata waƙa da na yi, ka gane, duk wata waƙa da na yi ina sakin waƙar mabiya suna ƙara bina.
To mu je ga batun ƙungiyar tatin tatin wadda ka jagoranta a baya, yanzu mun samu labarin ta koma, kun sauya mata suna ta koma Round Table. Me ya faru?
Eh a'a, ba mun sauya mata suna ba ne, tatin tatin tana nan a tatin tatin, amma dai yanzu na buɗe Rarara Round Table. Amfanin ita tatin tatin da aka yi ta, tatin tatin ƙungiya ce wadda aka yi ta me aka ce celebrities da yawa. Celebrities nan gaba ɗaya su iya su ne a ciki, daga su sai yaran su wanda suke musu aiki ko wanda suke a tafiya da su tare. Saboda haka ita kuma wannan me aka ce ƙungiya ce muka yi ta me aka ce round table. Ma'ana shi round table ɗin ka dubi gabanka, saboda yawanci yan midiyan nan wani abin da ma bai kamata yi ba shi ke yi, abin da kuma ya kamata yi baya yin shi. Saboda haka muna ta bindin bindin a cikin midiya. Sai to akwai abin da ya kamata mu yi. Sai to yan midiyan mu ya kamata mu zo mu yi wata ƙungiya ta round table. Ka san shi round table ana kallon gaban me aka ce kowa na kallon gaban shi ne. To shi sa muka ce mu mai da wannan me aka ce mu zo mu fito wata ƙungiya mai suna Rarara Round Table.
A ƙungiyar ka ta tatin tatin an zarge ka da samowa ka zo ka kirabawa mutane haka da zarge-zarge haka dai masu nauyi. Wani mataki za ku ɗauka ita a wannan Rarara Round Table haka a kauce wannan zargin?
A ne aka ce a wannan ƙarya ne fa. A tatin tatin ƙarya ne, duk wanda ya ce maka wai in samu in raba babu. Duk wanda ya shiga tatin tatin in an samu miliyan 100 to ni na samu miliyan 99. Kuma aka raba da kai da kai da baka samu ba. Babu ai mai iya ce magana tatin tatin waya kuma magana a samu. Duk wanda ya shiga wannan abin to in ma yana da hanyar samu 100, ni ina da me aka ce hanyar 1000. Saboda haka duk wanda zai gaya maka wannan magana kawai zai magana shi ne, kuma an yi magana shi ba za ka iya cewa ba za ka tantance zuciyar shi ba. Kawai in yana ƙungiyar tatin tatin ne ko kuma wani dan koren ƙungiyar tatin ne, amma dai a ƙungiyar tatin tatin duk wanda ya ƙungiyar ko wanda yake ciki ko wanda ya fita, saboda ita na yi kungiyoyi da yawa da muka tashi wannan ƙungiyar sai muka yi ta ta zama hanya, sai dai in ka gaji ka ratse, baka saka cewa za ka wargaza mun tatin tatin ba dan kai za ka fita, baka saka cewa za ka rusa ta ba. Babu wanda ya isa ya ce zai rusa ƙungiyar tatin tatin, sai dai ka fita. A dokar ta kuma kowa da takardar shi a cikin manyan nan, idan ka fita to ka fita kenan, ko takalmi baka bari ba, ba abin da zaka ɗauka, haka aka fata. Saboda na yi ƙungiyoyi da yawa waɗanda ni nake jagoranta abin. Yawanci akwai me aka ce akwai abubuwa da yawa waɗanda in ba da lokaci na, in ba da me aka ce da mutunci na, da masu gidana da duk wanda na sani, in je mu je mu kai mu ce to muna buƙatar taimako a ɓangare kaza da ɓangare kaza da ɓangare kaza. To amma aka zo daga baya wanda ma yake kwance a gida shi bai san inda ka je ba, bai san daga inda ka zo ba, amma sai ya riƙa cewa ai da guminsa ake ci. To da muka zo yin wannan ƙungiya muka yi ta concrete, muka rubuta takarda, duk wanda ya sa hannu ya shiga ƙungiyar tatin tatin to fa ita hanya ce sai gaji karatsi. Baka isa ka ce wai zaka wargaza mana ƙungiya ba, wai dan kai zaka fita. A dokar ta daman in dai akwai waɗanda za su yi, to kai baka isa ka ce kai dan ka fita a ƙungiyar tatin tatin wai ka zaka rusa mana ƙungiya ba.
Abin da ake yasa na aje 13 13 yanzu ɗauko round table, saboda yawanci 'yan TikTok ɗin wanda suke ni yanzu ba sa cikin waccan ƙungiyar 13. To kuma me aka ce akwai buƙatar duk inda za ka yi, me aka ce duk tafiyar da za a ce an yi shugabanci. 'Yan TikTok ɗin da muke tare da su da kuma wasu mawaƙa da suke tare da ni waɗanda muka haɗa, sai muka ce za mu buɗe ƙungiya ta round table. Round table ba lallai he celebrity ba.
To wane ne zai shiga ita wannan ƙungiya?
Eh, ita wannan ƙungiya kowa zai iya shiga, amma idan ɗan midiya ne. Muna magana ne akan 'yan midiya. 'Yan midiya waɗanda suke yin abin da me aka ce abin da ya dace da waɗanda suke yin abin da bai dace ba. Muna so a me aka ce a koma akan daidai. Abin da muke da buƙata yanzu a nan, abin da muke buƙata a Kahutu, Rarara zai yi magana akan shi ne. Saboda haka idan Zaradini zai taimake ni, he ta tallata wannan abin. Idan Allah ya taimake mu aka gama wannan, idan Zaradini ya zo da nashi, ni ma sai in ɗauka in tallata masa. Saboda haka wanda yake round table a Adamawa, idan ya ɗauki abin shi ya ɗora, to duka waɗanda suke round table za su ɗora wannan abin. Idan Allah ya ba mu sa'a, in hanyar ruwa ce aka yi, idan bohol ne aka yi, idan gyaran makaranta ne aka yi, to ran da na kawo na Kahutu, dan Adamawa zai ɗauka ya ɗora, ni ma ya taya ni talla. Ga abin da muke buƙata a gurin kamsila ne, ga abin da muke buƙata a gurin ciyaman, abin da muke buƙata a gurin sanata, abin da muke buƙata a gurin rep, abin da muke buƙata a gurin ciyaman na local government. Babban matsalar 'yan midiyan mu, aikin kamsila ko aikin ciyaman ko aikin dan majalisa, sai su ce aikin shugaban kasa ne, ko kuma su ce aikin gwamna ne. Ka gane? Wani kawai mi aka ce yana yin maganan ne bai ma san waye mai alhakin wannan abun ba. To mu a round table shi muke so mu tantance wannan kwalbatin da za a yi alhakin ciyaman ne ko na kamsila. Idan kamsila ba zai iya ba, dan majalisa ne, in ba shi ba ne sanata ne, in ba shi ba ne rep ne, in ba shi ba ne gwamna ne. To mu kuma duk wanda yake cikin wannan wa'inda aka faɗa din, idan shi wanda yake da wancan fejin nashi, gwamna ba zai ga abin da yi ba, kwamishinan shi ba zai gani ba, deputy gwamna ba zai gani ba, to deputy gwamna zai ganawa ko kuma zai gana wani a cikin mu a cikin round table din. Saboda haka to in muka haɗu muka yi join wannan abun na yi, sai gan Allah ya taimake mu an yi scaling through. Amma dai a yi abu akan ka'ida, ba wai har baron babe ba. Kawai muna neman taimako na kaza kaza kaza. A'a, ai akwai aikin da ba ma taimako ba ne. Wannan aikin ya kamata ciyaman ya yi shi, wannan aikin ya kamata gwamna ya yi shi, wannan aikin ya kamata, wannan rijiyar ya kamata dan majalisa ya gyara ta, wannan titin ya kamata sanata ya yi shi. To wani abun ba taimako ba ne, amma sai ya zauna cewa kaza kaza, in kuma ba a yi ba sai ga gaba ɗaya abun ya walwance. Ba a yi din ba kuma kai ba za ka iya komai ba.
Rara, kai tsaye mu je ga tambayar da nake son daga ba a baya bayan nan cikin mutanen naku na TikTok haka, ka aurar da wasu da ma dai 'ya'yan abokin aikinka Forest marigayi. Wasu suna cewa kamar su matasan nan da ka aurar aure suke buƙata ko dai ka kawo ka nuna musu yadda za su kamo kifin nan?
A aure suke buƙata. Ai duk wanda kaga amma aure, aure ke buƙata. Ani ka san Zaradini, ni ba za a mun gorin wani abun ba. In dai magana wai in duba mutum abin da ya dace da shi ne. Wanda ya dace da wanda yake buƙatar mota, mota nake bashi. Mai buƙatar gida, gida nake bashi. Wanda yake buƙatar jari, jari nake bashi. Wanda yake tare da ni iya gwargwadon abin da zan iya yi. Kuma shine zan iya, ba zan makare abin da ni ba zan iya ba in ce zan yi. Ka gane? To wanda kuma yake buƙatar aure, aure zan masa. Kuma duk inda ka ji an ce aure, ai sai wance da wance sun yarda. Tunda yanzu dai me aka ce da ne ake cewa kai wani ga matarka. Amma yanzu ba a wannan abin ai. Sai an ce da wani da wani ku je ku daidaita. Ko kuma da wani da wani sun daidaita. Kawai Abbani da ita Hamida da ya aura. Saboda Abbani shi sunan shi Abdullahi Ibrahim, ita kuma sunanta Hamida, Hamida Haladu. Amma dai ana ce mata Hamdiya a sunanta. To waɗannan masoya ne daman sun dai suna soyayya. Kamar Andos wanda yake mun kiɗa, Suleiman Andos. Da kuma da wata yarinya Zainab Sani, ana ce mata Baby Kofi. Ita ma masoya ne. Tana cikin yan TikTok ɗina. Shi kuma shine yake mun kiɗa. Shi kuma Abbani yana cikin yan TikTok. Ita ma wannan tana cikin yan TikTok. Saboda haka soyayya ce ta haɗa su gaba ɗayan su waɗannan. Kaga ba maganar me ake wai me aka ce gida yake buƙata ko jari, a'a. Aure suke buƙata in dai soyayya ta haɗu. In dai aka daidaita. Saboda in ba daidaita ba za a zo a gaya mun ba. Su kuma waɗannan ya
To amma waɗanne matakai Dauda Kahutu Rarara yake ɗauka ne don ganin cewa wannan aure da ka haɗa ko ka taimaka wurin yi musu ya ɗore haka maimakon daga baya a zo a samu matsaloli?
Eh, to alhamdulillah, babban mataki da muke ɗauka, duk wanda ya aure, muna da group. A group ɗinmu akwai phase 1, phase 2, 3 har zuwa 5. To duk wanda suka yi aure, ko da suna 5 ne, daga sun zama 1. Phase 1 su ne duk inda za a yi tafiya, sai dai in su ne suka ce ba za su je ba. Kuma idan an yi tafiya, idan an zo za a raba abin da aka samu, su ne first. Idan aka ce naira 10 10 ne hai abin da za a samu, to su naira 10 za a ba su. To waɗanda suka yi aure, to suna da wannan ƙofar. Kuma wannan ba wai yanzu ba ne na fara wannan abin. Daman tuntun duk wanda take ofis ɗina an ta aure, duk abin da aka samu a ofis sai ya raba da ita. Mu muna mutunta waɗanda suka yi aure saboda su zauna a gidan auren. Saboda idan dai kina hangen zuwa taro ne, ko kuma zuwa ofis ne, ko kuma aikin da ake da ke ne, to in ma baki yi aikin ba, za a baki abin da aka samu a ofis. In dai an yi tafiya da mutum huɗu, biyar, 10, an samu wani abu, to yadda aka raba aka ba wanda ya je gurin nan, to haka za a ba wanda take a gidan aurenta. Haka shi ma wanda ya aure yar cikin TikTok ɗinmu, in dai yar TikTok ɗinmu ka aura, wanda muke aiki da ita a cikin group ɗinmu na TikTok, in dai ita ka aura, to duk abin da aka samu, ko ka je taro ko baka je taro ba, za a baka. Saboda mu sani ba, kila wani in ya aure ya ce shi zai fara, me aka ce, zai fara wata sana'ar daban, ko zai fara yin kaza, ko zai fara yin kaza. To ko da a ce bai je wancan taron ba, idan wani abin alkhairi ya samu, da shi za mu raba, saboda shi ma yana riƙe mana me aka ce group ɗinmu, shi ma muna tare da shi. Ita kuma da mu gida ce. To wannan shine babban ba me ta goma shi waɗannan mutane za su samu.
Menene martaninka ne na murabus ɗin da Dr. Ganduje ya daga mukaminsa?
Mai girma Dr. Abdullahi Ganduje, Kadimul Islamu radiyallahu anhu. Wannan ai ka san taku ne wanda ba kowa ya sani ba, kuma tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Ganduje ba wanda ya san tsakanin sai Allah. Saboda haka da shugaban jam'iyya da shugaban ƙasa suna da kyakkyawar alaƙa. Saboda haka shugaban jam'iyya ya ba da takarda akan zai tafi neman lafiya, kuma alhamdulillah shugaban ƙasa ya karɓa, don da bai ɗau ba zai karɓa ba. Wannan dai in Allah yadda na san shirin nan wanda suke gani ba zai mai yan adawa daɗi ba. Yan adawa ma me aka ce, musamman yan wannan me aka ce haɗakakkiyar, wallahi tallahi ba zai musu daɗi ba. Da wannan ba haɗaka ba ce, haɗakakkiya ce.
To amma kamar wannan mukami ka shinshino cewa shi Dr. Ganduje zai samu haka?
To ai yanzu ma Ganduje yana da mukami. In ma ya ji shugaban jam'iyya shine shugaban tashin jirage, wannan wanda ake ce masa fan, shine ciyaman nasu. Ka gani ai tsakanin Ganduje Tinubu sai Allah ai.
Amma za ka goyi bayan shawarar da wasu ke cewa a sanya shi ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa domin akalla a huce takaicin tirsasa shi murabus da ake zargin an yi?
Eh, wannan kuma lissafin ai kasan na jam'iyya ne take zama ta yi. Kuma ni da abin da na sani, sai an zaɓi ɗan takara sannan ake zaunawa ko shi ya ce da wani zai aiki. Kaga me aka ce wannan magana da kai, mutane ne da yawa waɗanda suke da wannan kwalitin na cewa a ɗauki wani ko a ɗauki wani, ko su ba da shawara a ɗauki wani ko wani wani. Saboda jam'iyya ce, me aka ce, ita kuma hidimar jam'iyya tsakaninta da mai mulki ake yin ta. Saboda shi wannan yana jagorantar mutane sahihai, mutane 'yan jam'iyya waɗanda suka zaɓi jam'iyya da masu shiga jam'iyya. Wannan kuma shugabantar duka Najeriya ne gaba ɗaya, da ɗan APC da ɗan ina ne, kowa ko kana so ko baka so, Bola Ahmed Tinubu ne shugabanka. To saboda haka tsakanin su da Ganduje alaƙa mai ƙwari ce. Saboda haka in an ce Ganduje ya tafi neman lafiya, to in ka da in aka ce in ya dawo baka san da zaka tsince shi ba.
Murabus ɗin da shi Dr. Ganduje daga shugabancin APC ya buɗe ƙofar yaɗa jita-jita mai ƙarfi da ake cewa wasu mutane da suke jiran ya fita za su iya shigowa cikin jam'iyyar, kuma a matsayinka na mawaƙi ana zargin kayan musu waƙoƙi haka ɗan masu zafi. Ya za ku zauna idan har waɗannan mutane suka shigo cikin wannan jam'iyya?
Ai me aka ce a siyasar Ganduje, idan aka me aka ce idan wani ya ce ma sai Ganduje ya sauka zai zo, wallahi sai ya sauka. A iya siyasa ta Ganduje, ai kullun jam'iyya ƙari take so ba rigi ba.
Misali a ƙashin kanka haka ana zargin akwai waƙoƙi masu zafi da kai wa wasu 'yan siyasa, to irin waɗannan mutanen idan suka dawo cikin APC ya za ku kalli juna?
A to ai duk me aka ce Ai duk wanda ya shigo ai ya zama ɗaya. Ai wai shi zafin waƙar fa wanda baya APC ne ko wanda yake wani ɓangare shi ke jin zafin ta. Ai da ya shigo cikin mu kuma waƙa ta zama mai sanyi a gurin shi. Ka gane? Ai duk yadda ka ɗauki garwashe ka jefa cikin kankara, me ya zama? Da ka ɗauko shi ma a sanyi zaka ji. Ai da duk wanda ya shigo, da wanda ake shiri da wanda ba a shirye shigo jam'iyya, to me aka cewa shi ma yanzu wannan waƙa ta zama tashi. Kuma alhamdulillah zai riƙa ji yana jin daɗi na cewa mawaƙin jam'iyya ko mawaƙin shugaban ƙasa, wannan waƙa sai dai a sa albarka, muna godiya. Saboda ka zafin waƙar ai sai in baka ciki, amma in kana ciki kuma ai me aka ta zama mai sanyi a gurinka. Ai muna maraba da duk wanda zai zo APC, muna maraba da wanda ma bai yi niyya ba. Wannan karan ya kamata ya yi niyya ya taho, saboda abin da dai take nunawa waɗannan masu haɗakakkiyar ba su shirya ba wallahi. Bola Ahmed Tinubu da izinin Allah, da izinin Allah shine shugaban ƙasa yanzu, kuma shine shugaban ƙasar gobe da yarda Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.